A yayin gudanar da wasu manyan shagulgula a tarayyar Najeriya, musamman bukukuwan sallah, kamar yadda aka saba gani, al'ummar ƙasar na fuskantar matsaloli da bankuna na ƙarancin takardun kuɗaɗe da katsewar yanar gizo, lamarin da ke janyo wa mutane asara tare da ɓacin rai. Wasu daga cikin al'ummar ƙasar sun bayyana cewa a halin yanzu dai tuni bankunan suka fara ɓoye kuɗaɗen duba da yadda ake buƙatar su.
Hidindimu sun yawa a wannan lokacin hidimar sallah da lokacin da ake hutun sallah. Ga kuma za ka je gurin masu POS sama da mutum 10, sai ka ji mutum ya ce ma babu, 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 ba cash. To haka za ka yi ta haƙuri, kana ta haƙuri, sai dai ka tafi maranta wani lokacin ka je karanta a gun wani wanda yake da shi. Shi ma ba lallai ne ka samu abin da kake so ba. Amma ni in je banki neman kuɗin nan ban samu ba. To gaskiya abin yana so.
Kawai na sa kuɗi 180,000 da 196 suka ɗauka min 10,000, na rasa nan menene. Na je na kai complain, shiru shiru. Ga 20,000 ma aka suke yi, aka muke ta fuskantar da harkar namu. Ga rashin ka ga je banki, especially ma lokacin sallah na ma ba cash. Sai ka ji ce maka ba kuɗi, ba kuɗi, kuma ba kuɗin ba ne, wasu ne wayanda suke da hanya ake ba. Tunda ya za a ce maka duk girman banki a ce 30,000 ne a cikin 20,000? Ai ƙarya ne kawai, faɗa suke yi. To akwai wanda da dama za a ba su, wayanda sama da haka ma za a ba su.
Kiran da zan ma bankuna, su daure, kamar duba da yanayin lokacin sallah haka, su daure su rinƙa gyara network nasu. Ya zama duk lokacin da ka sa kuɗi za ka gan su, duk lokacin da za ka cire ba ka da matsalar abu nan, saboda ai setting ne za a iya setawa. Misali, ba za a samu wani matsalolin harkar network ba haka da sauransu. Kuma su rinƙa daurewa, duba da yanayin mu musulmai ne haka, arewa haka, duba da yanayin bukukuwan sallah da ake na siyan manyan dabbobi haka ko ƙanana da sauransu, ya kamata su rinƙa daurewa ana booking na cash wanda ko nawa ka je za ka samu.
A nasa ɓangaren, mai fashin baƙi kuma masanin harkokin shari'a, Barista Ma'aruf Muhammad, ya bayyana cewa babu wani dalili da zai sanya bankuna su riƙa kwashewa mutane kuɗi ba tare da wani dalili ba.
Akwai sashe a babban banki na Najeriya, wato CBN. Shi wannan sashe, abin da suke yi, idan an taɓa maka kuɗi a asusunka, kana iya ƙorafi banki kaza, ina da akawun kaza, an ɗaukan mun kuɗi kaza, ka kai Central Bank. Su kuma Central Bank za su turo wa wannan bankin takarda cewa shin an taɓa wa na akawun ɗinsa, me ya faru? Idan babu gamsasshe bayani, ko su da maka da kuɗinka ko kuma su su karɓo kuɗinka a da maka da kuɗinka, amma ba za ka yi asara ba.
Tun bayan yunƙurin sauya fasalin wasu takardun kuɗaɗe da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, al'ummar ƙasar suka fara shiga cikin halin ni'yasu dangane da tsarin ajiye kuɗaɗensu a asusun bankunan ƙasar. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.